Fulu da ke garin Port Harcourt, Oka Street. So a cikin halin da muke ciki, mu dai ɓangaren mu nan ba mu da wani matsala, komai dai muna zaune lafiya dai da zaman jama'a. Kuma kamar yanayin yadda muka saba zamantakewar mu shekaru da dama, manyan mu da ƙananan mu, muna nan ba mu samun wani challenge a nan kamar dai yadda mutane suke tsammani, saboda kina tunanin abu kamar arewa da dama ana samun tashin hankaluluwa, amma mu nan ɓangaren mu dai alhamdulillah, tashin hankali ba mu samun shi. Sannan kuma ɓangaren harkokinmu na kasuwanci yana tafiya daidai yadda ya kamata. A duk kulliyomin mu zauna lafiya, mu yi biyayya da kuma manyanmu da kuma gwamnatinmu. Duk abun da aka ce yau an kafa cewa akwai doka a kansa, to mutum ya bi doka sai ya zauna lafiya. A koda wane lokaci muna ƙoƙarin mu ga mun kawo wannan zaman lafiya ga matasanmu da kuma su kanmu wannan za su taso a bayanmu. Kuma muna ƙoƙari mu ga cewa lalle muna so su ba mu haɗin kai a koda wane lokaci. Idan wani abu ya zo na ko ci gabanmu ne na 'yan arewa da muke zaune a nan, muna so kowanne mu yi ƙoƙari a cikin matasa su yi biyayya da mu, su ba mu haɗin kai. Shine kiran da nake wa matasa a ko ina suke, su zauna lafiya.
Ya bambancin wannan sana'a ta wasu mutanen da irin kamar arewaci da sauran gurare a Najeriya?
To, bambancin sana'armu da arewa gaskiya alhamdulillah, duk inda aka ce ma kana sana'a a kudu da wanda yake sana'a a arewa, wallahi akwai bambanci. Yauwa, me yasa na ce akwai bambanci? Saboda abun da yau kai za ka sai da abu lokaci ɗaya, yanzu ka fuskanci wani abu, wannan shi idan ɗan arewa ne zai ɗan kai kamar kwana 2, 3 ko kuma sati guda kafin ya kai wannan matsayin da kai a ɓangaren business ɗin da kake. Saboda idan ɓangaren wai cinikayya ne ko kuma a ce an samu wani bunƙasa ta ko da ka siyar ɓangaren riba da sauransu, gaskiya mu dai alhamdulillahi fiye da muna samun bambancin business ɗinmu da arewa da nan. Saboda kuma amma duk yanda aka yi, shi mutumin arewa idan ya yi business da wanda yake a nan, to fa kashewanku ba ɗaya ba ne. Saboda me yasa? Kai abun da za ka yi yanzu ko hidimar gidanka ko kuma waye ɗinka, to fa gaskiya ne za ka ga cewa ai nakan nan kai ka fi na arewan nan, sai ya fi naka samun kwanciyar hankali fiye da kai. Domin mutumin arewa idan zai kashe 1,000, kai dole a nan gurin nan yau sai ka kashe 3,000 abun da za ka yi idan rayuwar gidanka ma tukuna. Amma misali kenan. To shine a gaskiya mu in dai ɓangaren ci gaban business ne a nan ko wani, duk wanda yake zuwa kudu ya san akwai bambancin kasuwancin arewa da nan. Akwai bambanci sosai fiye da arewa. Godiya nake, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, ina godiya da ina miƙa gaisuwa godiya ta da jama'a duka dai da wannan suka gan mu da kuma wanda dai za su ji labarin bayanin da na yi. Idan kuma na yi kuskure a ciki kamar zamantakewa ta ɓangaren kasuwancinmu a nan, tunda akwai mu da shugabanninmu a nan, ba mamaki na faɗi wani abu wanda ko ba su so in faɗe shi ba ko kuma yaya, to da Allah a yi mini afuwa. Kuma ina neman ci gaba a gurin su manya su ƙara ba mu goyon baya a irin wannan abu. Ko da wane lokaci aka ce yau an zo daga ɓangaren ajibe me muke ciki a cikin zamantakewar mu na nan da kuma harkar kasuwancinmu, yana da kyau a ƙara ba da ƙwarin gwiwa, ba su bayani yanda cewa duk da idan akwai wani damuwa da muke fuskanta, yana da kyau mu fito mu faɗe cewa ga damuwa da take abu na ɗinmu. Amma mu a yanzu a ɓangaren kasuwancinmu, alhamdulillah, tunda dai muna zaune lafiya, babu wani tashin hankali. Amma harkokin kasuwanci gaskiya ya yi ƙasa fiye da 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 muke fuskanta. Yanzu dai harkokin kasuwancin ya yi ƙasa gaskiya fi sabilillahi. To amma wasu kasuwar D-Line ce nan, D-Line Oka Street. Wannan kasuwan D-Line kenan muke. Kasuwan D-Line kenan muke a nan Oka Street, near Government House.